Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan adam yakan so ya ga an nuna masa soyayya, kuma yana tsananin baƙin ciki da rashin jin daɗi idan an nuna masa ƙiyayya. Amma wani abu da ke da muhimmanci da a matsayin mutum na musulmi so da yawa wasu suke mantawa da shi shine, idan Allah subhanahu wata'ala ya so mutum, yakan jawo masa mutanen kirki waɗanda za su zama alkhairi a rayuwan shi, hakanan har a bayan mutuwan shi su bi shi da addu'o'i na alkhairi. Kuma yakan raba shi da wasu mutanen da shi a ran shi yana son su, amma Allah ya san waɗannan mutane ba alkhairi ba ne a rayuwarsa, sai ya raba shi da su, ya nisanta su da shi. Wannan mutum zai iya samun wannan dama ne Allah ya mai irin wannan tagomashi, ma'ana ya so shi sannan ya haɗa shi da mutanen kirki, idan shi mutum ya yi abin da Allah yake so har aka waye gari Allah ta'ala yana son sa. Babu nadama a cikin abin da mutum zai aikata Allah ya so shi, ko da a ce wannan abun ɗan adam yana ganin sa wani abu ne mai kamar wahala, ko kuma yana ganin wani abu ne da zai sa cikin wasu damuwa ko takuruwa a wasu lokuta. Allah ta'ala shi ya halicce mu, shi ya fi mu sanin hikimomin da suke tattare da haɗa mu da mutane da kuma raba mu da wasu. Abin da nake so in nuni a kansa shine, kar kai baƙin ciki don wasu mutane sun fita daga rayuwarka, matuƙar akan hanyar bin Allah ya sa suka ƙika. Duk mutumin da zai ƙika akan hanyar son Allah, wannan ya kamata kai murna a kansa da Allah ya sa ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kuda. Amma duk mutumin da kuma zai ƙika saboda kana saɓan Allah, to wannan kuma ya kamata ka shiga tashin hankali, domin alama ce ta Allah subhanahu ta'ala yana nesa da mutum. Domin idan Allah yana son mutum da alkhairi, yakan janyo masa mutanen kirki su zauna tare da shi, kamar yadda ya janyo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka zauna tare da shi, suka taimake shi, ya sukurtaka tare da su, ya ba su aure, ya aura daga wurin su, ya kasuwanci tare da su. Allah ta'ala ya tattara su gaba ɗayan su ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Don haka dai abin nufi shine kai iya ƙoƙari ya zamto kana abin da Allah zai soka shi. Allah ya san mutanen da za su zama alkhairi a rayuwanka, sai ya haɗa ku tare. Duk ko wanda kaga kana bin Allah shi ya ƙi ka, to ka sani raba ka da Allah ya da wannan mutumin alkhairi ne, ba sharri ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.